Ya ku al'ummar musulmi, amana da take da alaƙa da aikin gwamnati tana da girma ƙwarai da gaske. Ana buƙatar wanda ya karɓi aikin gwamnati ya sauke wannan amana. Daga cikin hanyoyin da zai sauke amanar, ya zama mai sakin fuska, ya zama mai gaskiya, ya zama mai haƙuri da juriya, ya zama mai girmama manya, mai tausayawa ƙanana, ya zama mai kyakkyawar mu'amala, ya zama mai sanyin hali, mai sauƙin hali. Ba kamar yadda a yau galibin mutane suka ɗauki aikin gwamnati ba, ko suka ɗauki wani matsayi da suka samu a gwamnati. An ba shi appointment da aka gani yake yi in ka je don ya maka wani aiki wanda yake da alaƙa da ofis ɗinsa, wato ya yi maka alfarma ne. While ba alfarma ya maka ba, as long as you deserve it, ba alfarma ya maka ba. He is there to serve you. Wannan kuɗin da ake biyan sa da albashin da ake masa da allowances da komai, duk wani entitlement ɗinsa, ana masa ne don ya serving ɗinka kai ɗan ƙasa. Don haka a yau ba wani ma'aikacin gwamnati ba, hatta shugaban ƙasa, kai ɗan ƙasa kake biyan shi albashi. Ya je inda ya je ne don ya maka aiki. To amma sai aikin gwamnati ya zamanto muna jin cewa wato wata dama ce da za mu wulaƙanta mutane. Sannan abun bakin ciki, in ka zo ɓangaren abin da ba appointment ba, kamar ɓangaren malaman kiwon lafiya, irin wulakancin da wasu suke yi wa mutane a asibitoci na gwamnati, cin mutunci, muzantawa, wulakantawa, irin abin da ko kare baya ci. Kuma irin wannan inda ranka zai ɓaci shine za ka ga musulmi ɗan uwanka shi zai ci maka mutunci yayin da ka je asibiti da lalura. Ya manta cewa ana biyan sa albashi ne don yi wannan aikin, don ka zo ya duba ka, ba don ya je ya zauna ba. Mutane nawa ne suka rasa rayukansu saboda negligence, saboda ko in kula na ma'aikatan kiwon lafiya? Mutane nawa ne? Mutane nawa ne suka rasa rayukansu saboda negligence ko in kula na ma'aikatu ɓangaren road safety da kaza da kaza da kaza, fire service da sauransu? Lokacin da ake buƙatar su yi abu, they will not do the needful. Za su rinka wato procrastination, suna procrastination na abun, suna jan kafa, suna jan jiki, ba za su yi ba. Kuma wannan sanannen abu ne. Akwai dan uwa daga cikin agajinmu yake ban labari, just of recent, last 2 to 3 months, mahaifinsa ya rasu. Ya ce mani, "Malam, na ga abun mamaki a Zamfara fa." Ya ce, "Wallahi malam, ya ɗauki mahaifinsa ya kai asibiti." Ya ce ya je wajen wani mutum musulmi ne ya zo ya auna jininsu don a saka wa mutumin nan, wallahi ya ƙi. Kuma a asibiti yake aiki. Ya yi iyakarinsa, mutumin ya ƙi. Ya ce da Allah shi kar ya dame shi, ya je ya bashi waje. Ƙarshe ya ce, "Wallahi malam, wata arniya na samu cikin abokanan zamanmu, na je na nemi alfarma, ta zo ta auna jininmu, sannan aka ɗiba aka samu mahaifi." Musulmi a Zamfara. Kuma wannan karkace a Zamfara kawai, akwai a Kano, akwai a Katsina, akwai a duk wata asibiti da ka sani. Za a ga musulmi marasa kishi, wanda ko ba musulmi dan uwanka ba ne, to in dai ɗan ƙasa ne, in ya zo, in ka kuskura ka samu sakaci ya rasa ransa ko wani ɓangare na jikinsa ya daina aiki, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Domin dama you are there purposely to do the job. An ɗauke ka ne don kai aikin, despite of whoever he is, musulmi ne, a'a, abokanan kowane ne, you must do the job and you must do the needful. To irin wannan nawa ta faru? Kaga mutum ya je asibiti an kaskanta shi, an ci mashi mutunci. Haka in ka zo ɓangaren ma'aikatu na gwamnati, hukumomi da offices, za ka sha mamaki. Ga abu kana da duk wani requirements, duk wasu terms and conditions ka cika, amma kana ji kana gani a riƙa wulaƙanta ka, ana kaskanta ka. Saboda me? Baka ba da cin hanci. Wanda ya ba da cin hanci shi za a yi mawa, amma kai ba za a yi maka ba. Domin me? Kai baka ba da me, baka yi alheri ba. Mutane nawa ne suke da negligence wajen aikinsu? Wani ya rasa wani sashe na jikin shi, wani ya kaza, wani ya kaza, wani ya kaza, abubuwa ga sunan, labarai bila adada. Haka in ka zo ɓangaren bankuna na gwamnati, haka in ka zo ɓangaren makarantu na gwamnati.
Sai ka ga lecturer a university ko wani institution sai ya sa maka carry over sau uku. Ka rubuta ka ci ya kada ka, ka ƙara rubuta ka ci ya ƙara kada ka. Sai ya ɓata maka shekara 2 ko shekara 3 yana baka carry over. Why? He is just a lecturer, just common a lecturer, and he is being paid to do the job. As far as ka yi passing exam, me zai sa ya kada ka? To amma ya jami'o'i suke? Ya makarantun gaba da secondary suke? Mutane nawa ne sun cancanta a kada su, kawai da yana da wani ɗan misunderstanding, ko kuma ya ce kawai shi wallahi baka yi mishi ba, wallahi shi kawai kai shi bai baka yi mishi ba. Akwai lecturer da na sani, shi idan aka gama exam aka bashi script, watsa su yake kan gado. Duk wanda ya hau kan gadon matar shi to ya faɗi.